Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin sabon labarinmu mai taken Lamarin Ƙaddarata. Ku ci gaba da kasancewa da mu, sannan kada ku manta da danna mana subscribe, kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Littafin Lamarin Ƙaddarata littafi ne da zai faɗakantar da ku, ya kuma nishaɗantar da ku, kai har ma ya wa'azantar da masu sauraro. Bismillahirrahmanirrahim. Lamarin Ƙaddarata, babi na farko. Unguwar Ƙofar Fada da ke cikin garin Kumurya. Yarinya ce wadda ba za ta wuce shekaru 11 zuwa 12 ba a duniya. Take tafiya cikin ƙwaleliyar ranar da ta ƙwalle. Sanye take cikin yunifom na makarantar Government Primary School da ke cikin garin. Cikin sauri take tafiya, amma kana ganin yanayinta za ka gane a galabaice take. Ƙafafuwanta duk sun yi fatutu cikin ɗan Madina silifas. Wani babban gida ta shigo mai ɗauke da ɓangarori da dama, kamar yadda duk yawancin gidajen garin suke. Bayan ta wuce dogon zauren gidan ta shiga ɓangare na biyu daga ɓarin dama da ɗan gudun tana ƙwala kiran sunan Inna, Inna, Inna da ke duƙe a cikin madafi gaban murhun duwatsu tana hura wuta. Gaba ɗaya ta haɗa uban gumi, hayaƙi duk ya turnuƙe ta. Sauri take wutar ta ruru don ta dafa dankalin Hausa kafin Aisha ta dawo daga makaranta. Don ta san da yunwa za ta dawo tunda ba wani karin kumallon kirki ta yi ba da safe. Sai dai haƙanta bai cimma ruwa ba har Aishan ta dawo. Sakamakon wutar da ta rura ta mutu, gashi kuma ba ta da ashana. Guntuwarta kenan ta yi amfani da ita. Inna ta ɗago idanuwanta wanda suka fara rinewa zuwa launin ja saboda hayaƙi, ta dubi Aisha wadda ta shigo kamar an cillo ta. Cikin ɗan faɗa Inna tana goge idonta da ya fara tara ruwa ta ce, Aisha, ban hana ki gudu da shigowa gida babu sallama ba, sai dai aikin ƙwala min kira kamar wata sabuwar makauniya. Aisha ta turo ɗan ƙaramin bakinta bata ce komai ba. Ta koma ta fice daga ɓangaren ta sake shigowa bakinta ɗauke da sallama. Girgiza kai kawai Inna ta yi tare da amsa mata ta ci gaba da abin da take yi. Jakar buhun hannunta ta ajiye akan tagar ɗakin su ƙwaya ɗaya tal da ke cikin zagayen nasu. Sannan ta cire takalminta ta matsa kusa da Inna tana ƙare fuskarta da hannunta saboda hayaƙi ta ce, Inna, sannu da aiki. Inna ta gyaɗa mata kai kawai, a hankali ta ce, Inna, ki kunna masa ashana mana. Inna ta ce, ta ƙare ne Aisha. Da da ita ai da tuni na kunna. Aisha da yunwa ke kwakular hanjin cikinta ta ce, bari na aro miki a gurin Innar Suma'u. Bata jira cewar Innar ba ta yi waje da gudu ko takalmi bata saka ba. Inna tana kiranta tare da faɗa mata Innar Ma'un bata nan. Amma bata ma ji ta ba balle ta tsaya. Bangaren Innar Ma'u a jikin nasu yake. Tana shiga cirar da ɗakin ta kulle da ƙaramin ɗan makulli. Alaman bata nan. Juyawa ta yi ta shiga ɓangaren da ke kallon nasu don aro wa Inna ashana. Duk da ta san zai yi wahala su bata, saboda tsanar da suka yi musu ita da innarta. Kan faɗin gidan Innar Ma'u ce kawai take ƙaunar su, idan ka cire marigayi malam mijin Inna. A tsakar gidan ta tarar da matan gidan guda biyu. Ɗaya tana daka a turmi, ɗayar kuma suna zaune a kan tabarma. Ita da wata mata. Da alama baƙuwa ta yi don matar ba ta yi kala da mutanen garin ba. Duba da yanayin shigar jikinta gami da buɗewar idonta da uban bilicin ɗin da ta ci. Aisha ta yi sallama tare da gaishe su. Babu wanda ya amsa mata sai ma wani matsiyacin kallo da ta samu daga matan gidan. Matan nan kuma wani irin kallo take binta da shi mai kama da na mamaki. Aisha bata damu ba ta dubi wanda ke zaune ta ce, Baba Ramatu, dan Allah ki arawa inna ta ashana za ta kunna wuta. A harzike Ramatu ta ce, idan ubanki ne ko na Asaban ya siya min ashana sai ki zo ki kwata, shegiyar yarinya kawai. Aisha ta ɓata fuska tare da kallon wadda take daka za ta yi magana. Sai dai bata bata damar hakan ba ta hanyar daka mata tsawa da faɗin, fice daga gidan nan dan malafar ubanki. Ita uwar taki uban wani hana ta siyan ashana? Za ki kwaso jiki ki taho wai a baki aron ashana, uwar ashana za a baki ba ashana ba. Aisha ta marairaice ta ce, don Allah babu Hansai, yunwa nake ji kuma wutar taƙi. Zaburowar da Hansai ta yi sa ta juyawa da gudu ta bar ɓangaren. Kwafa Hansai ta yi ta ce, Da kin ci gaba da tsayuwa ai da na yi ƙasa-ƙasa da ke a gurin nan. Mayyar yarinya kawai. Ta tsare mutane da shegun idanuwanta kamar za ta lashe mu. Matan nan da ta kasa ɗauke idonta da kan Aisha har sai da ta fice. Ta sauke numfashi tare da kallon Ramatu, wanda ta bi bayan Aisha da muguwar harara kamar idonta zai faɗo ƙasa. Cikin mamaki ta ce, "Ramatu, wannan kyakkyawar yarinyar fa a ina take?" Ramatu ta taɓe baki cikin baƙin ciki da hasadar an cewa Aisha kyakkyawa ta ce, "Gaskiya Hajiya kin daɗe baki zo garin nan ba. Yanzu baki san mayyar matar da malam ya auro mana ba shekara fiye da 10?" Hajiya ta ce, "Kin manta Ramatu na yi zaman Saudiyya na shekaru? Ai rabona da garin nan na kusa shekara 15, sai gaisuwar malam da na zo." Ramatu ta ce, "To kin ganta nan dai, malam ne ya auro mana jaraba don mayya ce." Cikin mamaki Hajiya ta ce, "Mayya kuma?" Ramatu ta ce, "Mayya mana. Banda haka daga ya tsince ta a hanya da shegiyar jaririya a hannu. Bai san asalinsa ba, bai san daga inda suke ba. Ko ya saka aka ɗaura masa aure da ita, ya kama mana ita cikin gida. Ya gurɓata mana zuri'a. Ubangiji ma ya so mu da arziki bata haihu da shi ba. Ta shanye masa kurwa sai abin da ta ce malam yayi yake yi kafin ya rasu. Ke in taƙaice miki zance, cewa yayi ko bayan ransa kar ta bar gidan nan. Ya bar mata inda take ciki. A zaune halak malak, tunda shi ya gina abinsa. Kin ga kuwa wannan abin ai ba na dan Allah ba ne. Ko mu da muke iyayen 'ya'yansa bai yi mana irin wannan kyautar ba sai ita." Hajiya ta jinjina kai tare da sakin wani ɗan murmushi. Wani tunani ya ɗarsa a ranta game da Aisha, ta dubi Ramatu ta ce, "Allah ya kyauta." Aisha kuwa bayan barin ta ɓangaren su Ramatu, cikin gida ta nufa. Tana bi ɓangare-ɓangare tana a ba su auren ashana. Duk inda ta je da baƙar magana da cin zarafi ake koro ta. Amma hakan baya hana ta ƙara shiga wani gurin ta tambaya. Dan ita burinta kawai ta samo ashana ta kai wa innarta. Ta yi ta hura wutan abin da ta ɗora ya dahu ta ci. Jiki a sanye ta dawo ɓangaren nasu. Ta tarar wutan mata ruru, inna tana aikin azawa. Zama ta ya ƙasa ta fara hawaye. Inna ta dube ta bata ce komai ba, ta ci gaba da abin da take yi. Tana hawayen ta ce, "Inna, a ina kika samu ashana?" Inna ta ce, "Ban sani ba. Ina kiran ki dan iskanci shine kika yi gaba ko?" Aisha ta ce, "Ban ji ba fa inna. Kuma na je innar ma'un ba ta nan. Na manta da safe da na biya ma'un makaranta. Ta ce ba za ta je ba, za su je unguwa." Inna ta ce, "Da kika gabata nan sai kika je inda ban aike ki ba ko?" Shiru Aisha ta yi bata ce komai ba. Tana nan zaune har dankalin ya dahu, inna ta juye mata duka a roba ta bata. Sannan ta shiga ɗaki ta ɗauko wani guntun ƙuli-ƙuli ta kawo mata, dan ta haɗa ta ci da shi. Cikin sauri-sauri Aisha take cusa dankalin a bakinta tana ci. Inna tana zaune a kan langa ta yi tagumi tana kallon ta. Tunanin abin da za ta yi na sana'a take yi, don zaman nan haka ba zai musu ba. Tunda malam ya rasu suka shiga taskun rayuwa. Abin da za su ci wata ran ma gagarar su yake yi. Ta yi sana'o'i da dama domin ta samu abin da za su rufa kansu asiri. Amma kamar wadda aka saka wa hannu abin baya ci. Sai ta fara an fara ciniki rimi-rimi masha Allah sai abin ya lalace. Wata ran idan ta yi abin sai dai su cinye ta rabar da guntun. Don ko na biyar babu wanda zai zo ya ce a bashi. Ta rasa ma ina za ta saka ranta. "Inna gashi na ƙoshi, ke ma ki ci." Aisha da ta ajiye mata guntun dankalin a gabanta ta katse mata tunani da faɗin haka. Inna ta sauke numfashi tana kallon kwanon dankalin ta ce, "Har ya ishe ki?" Aisha ta ce, "Eh na ƙoshi inna." Inna ta sauke numfashi ta ce, "Ɗauko murfi ki rufe ki a ci anjima." Aisha da ta nufi gurin randa don ɗiban ruwa ta ce, "Inna ki ci mana." Inna ta girgiza mata kai kawai bata ce komai ba. Aisha ta ɗibi ruwan ta sha ta yi hamdala sannan ta shiga ɗaki ta cire yunifom ɗin jikinta. Ta zura kayan gida ta fito tsakar gida. Inna ta dube ta ta ce, "Ga ruwa nan akan wuta na ɗora miki, idan yayi ɗumi sai ki juye ki yi wanka kafin ki tafi karatun. Ki je ɗaki za ki ga ₦10 akan windo. Ki ɗauko ta sai ki ɗauki botukan can ki kai ki saka mana layi a famfo. Zan zo in ɗauka idan an zuba ruwa." Aisha ta turo baki gaba ta ce, "Inna, da safe fa kafin na tafi boko na yi wanka. Kuma yanzu in ƙara sakewa?" Inna ta ce, "Za ki yi abin da na ce ne ko kuwa?" Kamar za ta yi kuka ta koma ɗaki ta ɗauko kuɗin ta fito. Ta sungumi botukan guda biyu ta fice. Miƙewa ta yi tana shiga ɗaki ta kwaso yunifom ɗin da Aisha ta cire. Ta fito da su don ta ɗauraye mata su. Bayan rufe guntun dankalin da Aisha ta rage. Wurin ɗiban ruwan a cike yake da mutane 'yan ɗiban ruwa yara da manya, mata da maza.
Tunda Aisha ta ga haka ta bata fuska, don ta tsani duk abin da zai haɗa ta da taron mutane a cikin garin. Domin ta san ba za su taɓa wanyewa lafiya ba, tunda babu mai ƙaunarsa a cikin garin, sai waɗanda ba a rasa ba. Don ba duka aka haɗa aka zama ɗaya ba. Shi yasa ba ta ƙaunar Inna ta turo ta gurin famfon nan. Kasancewar garin suna da wahalar ruwa, yasa aka yi tanki a wajen gidan mai gari. To duk mutanen da ke kusa nan suke ɗiban ruwa. Shi yasa kusan ko da yaushe gurin a cike yake da mutane. Kanta a ƙasa ta ƙarasa ta je gurin wanda ake ba kuɗin ruwa, ta gaishe shi tare ba shi kuɗin. Ya amsa mata tare da karɓar kuɗin, sannan ya nuna mata ƙarshen layi. Ya ce ta je ta saka bucket ɗinta. Bata yadda ta kalli kowa ba a gurin, ta ƙarasa ta ajiye botikin a hankali. Duk da yadda kusan kowa na gurin yake kallonta. Ta koma gefe ta tsaya kafin layi ya zo kanta. Mintuna 2 da tsayuwarta, ta ji tsayuwar mutum a gabanta. Ko da ba a faɗa mata ba, ta san waye. Ɗan Juma ne, ɗan gidan mai gari. Matashin saurayi mai tashi a cikin garin, wanda bai da kirki da mutunci ko kaɗan. Tun Aisha tana ‘yar ƙaramarta ya takura wa rayuwarta. Shi a dole santa yake yi. Bata fuska sosai Aisha ta yi tare da kawar da kanta gefe. Ɗan Juma ya riƙe ƙugu ya ce, "Ke dan na zo gurinki shine zaki wani kawar min da kai kina wani ciccin magani eh?" Aisha ta watsa masa rara ta ce, "To ni ina ruwana da kai? Ba innata ta ce kar ka ƙara kula ni ba?" Ɗan Juma ya yi wata ‘yar dariya ya ce, "Babu wanda ya isa ya hana ni kula ki Aisha. Duk garin nan wallahi. Na gani kuma na yaba, dole na samu. Lokaci kawai nake jira ki ƙara girma a sha bikinmu." Turo baki Aisha ta yi ta ce, "To ni ba na son ka. Allah ya sauƙe na aure ka, kuma kar ka ƙara kula ni." Ɗan Juma ya haɗe rai sosai ya ce, "Ki, dan ma kin samu zan taimaka in aure ki shine ki faɗa min magana? Wace ki?" Aisha ta murguɗa masa baki kafin ta ce, "Mutum ce ni, ‘yar mutuwa jikar rasuwa, kakar jana'iza." Kasancewar da ƙarfi ɗan Juma yake magana, ya sa hankalin mutanen gurin gaba ɗaya ya dawo kansu. Wata budurwa ce wadda ba za ta wuce 16 years ba. Ta ƙaraso inda suke tana faɗin, "Ni wallahi ɗan Juma, na rasa me ka gani a jikin wannan ƙwailan mai yarinya. Kana ce mata haka. Yarinyar da shegiya ce mara asali. Ga manan 'yan mata birjik a cikin garin nan, sai ka zaɓa ka darje. Amma ka bi ka liƙe mata." Ta ƙarasa zancen tana karkaɗa ƙirji tare da jifan Aisha da wani mugun kallo. A kufula Aisha ta dube ta ce, "Ke Hindu, kar ki ƙara ce min maiya ko shegiya. Ni ba maiya bace kuma ba shegiya bace." Kamar Hindu za ta kai mata duka ta ce, "An faɗa ɗin shegiya maiya, me za ki yi min? Da mece ce ke idan ba mayyar ba? Kuma idan ke ba shegiya bace, waye ubanki a cikin garin nan?" Aisha ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi ni ba maiya bace. Kuma baba malam shine babana." Wata kundular bakar yarinya ce ta yi tsalle ta dire a gaban sa Aisha ta ce, "Ƙarya kike, mu baba malam ɗinmu ba shine babanki ba. Ki je can ki nemi ubanki a wani gurin." Hindu za ta kuma magana, ɗan Juma ya katse su cikin tsawa da faɗin, "Uban waye ce ku sako min ƙazamin bakin ku da ya jiƙu da miyar kuka a cikin magana ta?" Tsit sai da suka yi suna harara Aisha ta ƙasan ido ta da jijjige-jijjigen jiki. Wata tsawar ɗan Juma ya ƙara daka musu ya ce su ɓace masa da gani. Sumsum suka juya suka bar wajen. Aisha da har lokacin kuka take ta juya ta yi hanyar gida da gudu. Inna tana cikin wankin uniform ɗin Aisha ta ganta. Ta ganta ta shigo kamar an jefo ta tana gunjin kuka. Kallo ɗaya ta yi mata ta ɗauke kanta ta ci gaba da abin da take yi. Shigewa ɗaki Aisha ta yi ta faɗa kan gadon ƙarfen da ke ɗakin ta ƙara fashewa da kuka. Tun tana ‘yar mitsitsiyarta take jin ana jifansu da miyagun kalamai ita da innarta. Tun bata san ma'anar kalaman ba har ta sani ta hanyar tambayar wani malamin su a makaranta yi mata bayani. Dan idan za ta kwana tana tambayar inna ba za ta taɓa ce mata komai ba akan al'amarin. Bayan inna ta gama wankin ta zura hijabin da ta je ta ɗauko ruwan ta dawo. Ɗaki ta shiga don taso Aisha wadda ke kuka har lokacin. Tana kallon ta ce, "Taso ki wankan, har lokaci ya ƙure." Bata ce komai ba ta miƙe tana goge hawayen fuskarta. Ta fara cire kayan jikinta. Inna ta bi ta da kallo kamar za ta yi mata magana, sai kuma ta fasa. Bayan Aisha ta yi wankan ta wanke bakinta da gawayi, ta yi alwala ta yi sallah. Ta shirya ta tafi gidan wata mata wadda suke karatun addini a gurinta. A can ma yara sun so tsokanar Aisha.
Tare da neman ta da faɗa kamar yadda suka mata ko da yaushe. Amma sai malamar ta tsawatar musu. Bayan an tashi daga karatun, malamar bata bar Aisha ta tafi ba, sai da sauran yaran suka jima da tafiya, gudun kar su tsokane ta su yi faɗa a hanya. Washe gari bayan sallar asuba, Aisha tana zaune a inda ta yi sallah, tana bi ta karatun Alƙur'anin da aka yi musu jiya, kamar yadda ta saba ko da yaushe. Inna kuma tana kan sallaya tana lazimi. A zahiri carbin hannunta take ji, amma a cikin zuciyarta tunani take yi, tunanin abin da za ta ba Aisha ta ci kafin ta tafi makaranta take yi. Domin yau ta tashi ba ta da komai a gidan, kuma ba ta da ko sisin kwabo wanda za ta ba ta ta siyo abin karyawa. Jiya da yamma ma haka ta wuni cikin wannan tunanin da zillima. Sai kuma Ubangiji ya sa innar Ma'u ta aiko mata da rama mai ɗan yawa bayan ta dawo daga unguwar da ta je. Ita ta samu ta kwaɗanta musu suka ci da dare ita da Aisha. Ganin gari ya fara haske, Aisha ta dubi Inna ta ce, "Inna, zan je fa makaranta yau." Dogon numfashi Inna ta sauke ta ce, "Na sani Aisha, me ya faru?" Aisha ta ce, "Na ga biki hura wuta ba ne." Inna ta ce, "Yanzu zan hura. Ki share ɗakin kafin na gama." Aisha ta ce, "To." Miƙewa Inna ta ta cire hijabin jikinta ta fice daga ɗaki. Bayan Aisha ta gama gyaran ɗakin ta fito ta tarar Inna har ta haɗa mata ruwan wanka. Da mamaki ta dubi Inna ta ce, "Inna, har kin dafa ruwan zafi?" Inna ta ce, "Zama zan yi in jira ki har ki gama ƙailularki? Gyaran ɗaki kawai kin shafe kusan mintuna 30." Aisha ta turo baki ta ce, "Kai Inna, duk saurin da na yi amma ki ce na daɗe?" Inna ta ce, "Kar ki shiga wankan, tsaya zance." Bata kuma cewa komai ba ta shiga ɗan ƙaramin bayin nasu. Inna tana zaune ta yi tagumi da hannu bibbiyu cikin rashin sanin mafita. Ta san Aisha tana fitowa daga wanka abinci za ta fara buƙata. Shawara ta yanke za ta je gurin innar Ma'u ta ari ₦20 ta siyo wa Aisha koko kafin ta fito daga wanka. Kafin ta kai ga miƙewa, Ma'u ta shigo zagayen nasu bakin ta ɗauke da sallama. Inna ta amsa mata, Ma'u ta ce, "Ina kwana Inna?" Inna ta ce, "Lafiya ƙalau, mun tashi Ma'u. Ya innar taki?" Ma'u ta ce, "Tana nan ƙalau." Tana ajiye kofin robar hannunta da wani ɗan ƙullin leda ta ce, "Gashi in ji innata, wai babu yawa." Inna ta kalli kayan sannan ta kalli Ma'u ta ce, "Kai Ladidi ba ta gajiya da abin arziki dai. To ki ce mata na gode sosai kin ji Ma'u? Allah ya saka da alkhairi." Ma'u tana murmushi ta ce, "Indo ce take wanka?" Inna ta ce, "Ita ce." Ma'u ta juya tana faɗin, "Bari na je ni ma na shirya kar ta riga ni." Inna ta ce, "To Ma'u, ki ce mata na gode sosai." Ta ƙara shi zancen tare da sakin ajiyar zuciya. Tana yin hamdala ga Ubangiji a cikin zuciyarta. Ita kam babu abin da za ta ce da innar Ma'u akan irin taimakonsu da take, sai dai Allah ya saka mata da alkhairinsa kawai. Kayan ta shiga duba ta ga kunun tsamiya ne a cikin kofin. Ƙullin leda kuma fanke ne. Daidai nan Aisha ta fito daga wanka. Tana duban Inna ta ce, "Inna, kamar muryar Ma'u na ji da ina wanka." Inna ta ce, "Ita ce ta shigo." Aisha ta ɓata fuska ta ce, "Bata shirya ba ko? Salon ni na gama shiri na ta makarantar da ni." Inna ta ce, "Sai ta shirya ma kina nan kina shiriri ta ke biki shirya ɗin ba. Ga kunu da fanke na Inna ta aiko mana. Idan kin biya Ma'u makaranta sai ki yi mata godiya." Aisha ta yi murmushi ta ce, "To Inna, bari na wanke bakina na zo na ci." Ƙarfe 8 da mintuna su Aisha suka fito daga ɓangaren su Ma'u don tafiya makaranta. Suna sanye cikin uniform ɗin su white and blue, wanda ya kasance fes da shi babu datti. Duk da babu guga a jikin shi amma bai yamutse ba. Suna tafi Aisha tana taya Ma'u mita ta makarantar da su. Ma'u ta ce, "Kai Indo, yanzu ma fa idan mun je makarantar nan babu kowa. Duk ba fara zuwa ba. Kullum fa muke fara zuwa kin sani." Aisha ta ɓata fuska ta ce, "Wai ba na ce miki ba na son indan nan da ke ce min ba? Ni suna na Aisha, ki daina ɓata min suna ehe." Ta ƙara zancen tana hararan Ma'u. Dariya Ma'u ta yi ta ce, "Ai na faɗa miki ke ma sai kin daina ce min Ma'u. Kin koma ce min Asma'u, sannan ni ma zan daina ce miki Indo." Aisha ta ce, "To ake haka kowa yake ce miki dama. Ni kuwa ke kaɗai kike ce min Indo, wai Indo. Sai ka ce wata tsohuwa." Dariya kawai Ma'u ta yi bata ce komai ba. Daidai nan suka ƙaraso ƙofar gidan mai gari. Dan Juma da ke tsaye a cikin soron gidan da waya a hannunsa yana latsawa ya fito ya sha gabansu. Dama ita yake jira ta zo wucewa.
Wani uban tsaki Aisha ta ja ta kama hannun Ma'u da nufin sauya hanya, amma sai ta ji an fisgo hijabinta. Ta juyo a fusace tana ƙoƙarin ƙwace hijabinta daga hannun Ɗanjuma ta ce, "Mene haka?" Ɗanjuma ya ce, "Na lura yarinyar nan kullum ƙara raina ni ke yi, saboda na ce ina son ki ko?" Cikin tsiwa Aisha ta ce, "An raina ka ɗin, kuma ni ka sakar min hijab ɗina." To masu saurari, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.